Shugaban da aka bashi shugabanci, daga cikin aikin haƙƙin da Allah ya ɗora masa na farko a wannan hadisin shine yayi ƙoƙari ya musu adalci a karan kansa. Na biyu, yayi ƙoƙari duk hanyar da ake zaluntan talaka, to aikin shugaba ne yayi ƙoƙari ya ga ya datse wannan hanyar da zai wahal da talaka ko kuma a cuci talaka. To yanzu kaga babu hanyar da aka fi cutan talaka a yanzu fiye da corruption, shine cin hanci dawa da rashawa, wanda shi ya lalata komai, ya lalata kotu, ya lalata harkar tsaro, ya lalata kasuwanni, ya lalata makarantu, ko ina ba inda corruption bata shiga ba. To kaga haƙƙi ne ga duk shugaban da zai zo ya zama shugaban mutane, to dole sai ya zo ya yi aiki tukuru wajen ganin wani irin zalunci ake wa mutane, ya tara zaluncin. Ba wai ka kawo amfani ma tukunna ba. Da yanzu ba muna zaɓen shugaban da zai kawo mana amfani ba ne a Najeriya, don duk shugaban da ya ce zan kawo muku abin amfani a Najeriya a yanzu, to makaryaci ne, ba zai yiwu ba. Yanzu Najeriya suna neman shugaban da zai dakatar da banna ne tukunna kafin a kai ga fara neman me zai amfanar da Najeriya. Amma duk wanda ya ce a'a, in na zo zan sa Najeriya ta ci gaba, ku ce a'a, ba ma son ci gaban, mun haƙura. Abin da muke nema shine yi ƙoƙari ɗan wannan ta'addancin da ɓarna da zalunci da ake mana ka tare tukunna, a rage kaifinsu, a tattare, a tattare, a hana. Daga nan idan al'amarin ci gaba ya zo, to sai a fara duba, dan ba zai yi a samu ci gaba ba alhali ana ci gaba da ɓanna. Dole sai an dakatar da ɓanna tukunna kafin me? Kafin a yi lissafin ci gaba. An fahimci abin da kyau? To daga nan ne sai ka fara lissafi, shin irin wannan tsarin da muke ciki zai yiwu a iya samar da al'amura na ci gaba, kuma zai yiwu a iya dakatar da ɓanna? To daga nan ne za ka gane ba zai yiwu ba. Sai dai har kullum mutane su ringa tunanin wani hanya za su bi su canza ma kansu wannan tsarin. Amma ni na riga na gama ganowa, inda tsarin demokuraɗiyya ne da ake a Najeriya, ni na gama lissafi, da wahala ta iya canza halin da muke ciki. Saboda za ta canza, da tuni ta canza ta. Amma irin wannan tsarin sai dai ka duba shugaban da zaka zaɓa wa ya fi sauƙin zalunci, amma ba mai adalci ba. Yana da matuƙar wahala ka samu shugaba mai adalci a irin wannan tsarin. Sai dai ka duba wa ya fi sauƙin zalunci. Halin da ake ciki kenan, baka sani ba, shine idan zaɓe ya zo sai a ce to dukkan su azzalumai ne, amma wa ya fi sauƙin zalunci? To sai a ce to a zaɓi wanda ya fi sauƙi wa. Ai shi kuke cewa da baƙi ƙirin da baƙi baƙi da baƙi ƙirin gwarawa baƙi baƙi. Kun yarda duka baƙaƙe ne kenan. Shine kuke neman mai sauƙin baƙi baƙi. To shine abin nufi, zaɓe ne tsakanin manyan azzalumai da wa? Da ƙananan azzalumai. Shine abin da ake a Najeriya in ba ku sani ba. Da haka duk inda zaka je, ko gwamna ne zai yi campaign ko shugaban ƙasa ne, da zaran ya ce zan kawo muku ci gaba, sai ku ce a'a, ba masu. To me kuke so? A muna son wahalar da ake ciki a fara dakatar da ita. Insecurity a dakatar da ita, matsalan ilimi, duk abubuwan da ke ciki na zalunci a dakatar. Ba ma son amfanin tukunna, domin da zaran ka ce za ka kawo amfani, yaudara za ka yi. Amma in ka ce in na zo zan yi ƙoƙarin dakatar da kaza, to wannan shine muke tunanin alama ya nuna ka san ma tukunna makaman da za ka fara aiki. Amma duk shugaban da zai zo ce muku ni idan na zo zan muku kaza, zan muku kaza na ci gaba, to kun san ka tabbata bai san makaman aiki ba, domin Najeriya yanzu ba wannan take buƙata ba, dan ba ma za ta yiwu ba. Abin da take buƙata, wato ɓannar da aka yi a fara rage ta, a fara dakatar da ita tukunna, sannan a kai matakin rage ta, sannan a kai matakin nemo abin da za a yawa a ci gaba. Ko ba haka ba? Wannan shine abin da wato wannan ɓangaren yake nuna mana, shine tunkuɗe wa talakawa zalunci. To za ka yi mamaki a irin wannan matakin, za ga duk zaluncin da ake wa talaka, za ka wayi gari ka ga shugabanni ba sa motsawa ko kaɗan.
Idan suka tashi speech ma a rubuce za a yi. Ba ma za bai ma kai matsayin da za a zo a zauna a tara 'yan jaridu a tattauna game da rayukan da ake zubarwa ba, ko a tattauna game da fuel subsidy, ƙaruwan mai da hawansa ba, ko tsadan abinci, bai kai wannan matsayin ba. Amma idan aka ce ga wasu 'yan adawa sun zo suna shirin ƙwace gwamnati, to a lokacin zaka ga speech da zafi zafinta. Na rantse da Allah, ban san shugaban ƙasa na da lafiya ba wallahi sai jiya. Ashe Allah lafiyayyen mutum ne, kuma yana magana da confidence. Amma maganan nan da ya yi ta, ina ma da akan insecurity ya yi ta. Naga ko tangantalgan bai yi magana shi ko rawa ba ta yi. Yana magana cewa 'yan adawa, ku sani ba za ku iya da ni ba. La ilaha illallah. Wannan magana ba a ji ta ba fa a kwana-kwanan nan. Wannan zafin da shugaban ƙasa ya yi da yake akan 'yan adawan da ke shirin contesting na shugabancin ƙasa a 2027, zafin da ya yi ana mai tafi, bai yi ta fa akan kuskure ma da aka ce sojojin Najeriya sun yi a yankin Yobe ne ko a kasuwa. Aka ce wato sojojin sama suka je suka saki bama-bamai akan civilians, aka kashe mutane sama da 100, sama da 100. Wasu sun ce sun kai 200 ma. Ni na ga gawawwakinsu da mata da yara da tsofaffi da duk wanda ka sani. Amma ba mu ji speech ɗin shugaban ƙasa ya ɗau zafi akan wannan ba. Amma muka ga speech ɗin shi ya ɗau zafi akan wa? 'Yan adawa. Wallahi tallahi, wannan al'amari da yake nuna cewa yana da babban ƙalubale a gabansa, kuma yana tabbatar da cewa talakawan Najeriya da rayukansu bai damu da su ba. Wannan ba shine a gabansu ba. To wai shin idan aka gama kashe mutanen, wa za ku mulka? Dabbobi kowa ko kanku za ku mulka? Yanzu a kashe mutane civilians 200 ko 100, wannan this is not the first time da aka fara a Najeriya. Amma na farko ba a bayyana pilot da yi wannan abin ba, bari ya fuskanci hukunci don na gaba su ɗauki darasi. Babu, don wannan rayukan ba su kai a hukunta wanda ya kuskure a kansu ba. Wayannan rayukan ba su kai a ɗauki mataki na biyan diyansu ba, don ba rayuka ba ne, mutane ne kawai aka kashe, amma ba rayuka ba ne masu kima da za a biya diyansu. Kuma ana kallo, manyan arewa muna da su, 'yan boko muna da su, muna da alkalai, muna da lauyoyi, duka wa'innan taron duka sun zama su shashashu marasa amfani a cikin al'umma. Ko da ma saƙo na Allah wadai ba a aika ba, ba mu ji daga wasu daga cikin manyanmu na arewa ba. Sai in al'amuran siyasa ya tashi ne, daga nan ne sai kaga an fara miƙewa, an fara wasu maganganu, an fara zafi, ana ɗaukan mataki kan cewa mu ne muka cancanta mu yi gwamnati. To ya billah, aiko muna Allah wadai da irin wannan shugabanci, kuma muna addu'a in ba za su gyara ba, Allah ta'ala ka haramta musu mulki hatta na gidansu, har na gidansu ma ka haramta musu, ba mana Najeriya ba. Eh, abin mamaki, an kashe mutane kamar ba a kashe kowa ba, babu wani abin da ya biyo baya. Kuma wannan this is not the first time, ba shine karan farko ba. Tudun Biri an yi, a Sokoto an yi, a ina ne an yi, ko ina ga nan ya fi so a irga. Amma a Najeriya ne za ka ga kawai an ɗauki irin wannan matakin, wanda ya yi wannan yana ci gaba da zama akan kujeransa. Ko da yake sai bango ya tsage kaɗan gare zai samu wajen shiga. Mu kanmu da mun san kiman kanmu da kimar rayukanmu, da ba zai yi a ringa kashe mana mutane haka kawai ba. Ina rantse muku da Allah, wannan ba zai faru a kudu a yi shiru ba. Da iyalan wa'inda suke da haƙƙi akan wannan rayukan, da tuni kaga irin matakin da za a ɗauka tun daga ƙasan waje. Amma me, wallahi Allah wadai da irin jagorancin da manyanmu suke yi na arewa. Allah wadai, Allah wadai da irin shirin da malaman addini suke yi game da irin wayannan rayukan. Allah wadai, Allah wadai da irin wannan shugabancin naku da rayukan mutane sama da 100 bai girgiza ku ba, bai tsayar da komai a Najeriya ba, bai dakatar da komai ba, bai kai matsayin shugaban ƙasa ya speech a kai ba. Allah wadai da shugabancin, Allah wadai da shugabancin gwamnan da ya sakaci ko ya burus da wanda lamarin, bai je wajen shugaban ƙasa ba ya koka mashi ba.
Allah wadai da irin wannan shugabanci, Allah wadai da shi, saboda ba shi da amfani ko kaɗan. Saboda haka wannan sako ne gare su, ko su yi ko kasu yi, mu dai damu ba faɗa ya zama uzran aw nuzura, ko dai su karɓa su yi ya musu amfani, ko kuma me a lahira Allah zai tabbatar da an aje musu hujja. Allah ta'ala ya saka wa mutanen da aka zalunta, wayanda suka mutu, Ubangiji Allah ka musanya musu da gida mafi alheri da aljanna. Wayanda kuma suka yi wannan mummunan aiki, Allah ka hana musu zama lafiya duniya da lahira. Annabi ya ce wa za'imu qaumun yudi'unahu, da mutumin da ya zama jagora cikin al'umma suna masa biyayya, wala yusawi bainal qawiyyi wad da'if, amma damuwar wannan shugaba bai damu da ya daidaita tsakanin talaka da mai kuɗi ba. Ai bal wa yatakallamu bil hawa, a wayi gari yana magana da san rai, wato maganganu na san rai na fifiko. Wa rajul la ya'muru ahlahu wa waladahu bi ta'atillah, mutum na wato gaba da Allah ya tsine masa da yayi fushi da shi, shine mutumin da baya umurtan ahalinsa da 'ya'yansa da su yi wa Allah biyayya. Wala yu'allimuhum amra dinahum, a wayi gari mutum bai koyar da 'ya'yansa da ahalinsa al'amarin addininsu. Idan aka wayi gari al'umma ta zama haka, to al'umma ta lalace. Duk gidan da ba a damu da yara su kula da addini ba, gida ya rushe, babu albarka a wannan gidan. Duk gidan da yanzu masu gidan ba su damu da su koyar da ahalinsu addini ba, wannan gida ya rushe. Abin nufi, kai aka ɗora wa wajabcin koya wa ɗanka addini, karatun Kur'ani, hadisi, sallah, alaula, duka. Kai mai gida, kai Allah ya ɗora ma wannan hakkin. Allahumma baka sani ba, kila ba malami ba ne kai, kai ma ilimin ka bai kai ka koyar ba, to sai aka ce to ka je ka sa su a makaranta ka biya a koyar da su. Matarka ka sa ta a makaranta ka biya awa a koyar da ita. Wannan shine wajibinka, tunda kai ba za ka iya ba. To yanzu wajibinka ne kuma ka biya awa a koyar da su wannan ilimin. To duk wanda ya zama ba abin da ya dame shi da ilimin 'ya'yansa, 'ya'yansa su san addini bai dame su ba, to Allah zai mai uquba da wannan 'ya'yan. Za a waye gari 'ya'yan za su zama maƙiyansa. Domin duk ɗan da aka bashi ilimin addini, aka fahimtar da shi girman Allah, to daga nan zai gane girman ka. Amma duk yaran da ka baka nuna musu girman Allah ba, wallahi ba za su taɓa ganin girman ka ba. Domin me? Ai sai sun san Allah sannan za su san dokar da ya akan yi maka biyayya. To baka koyar da su ba. Yanzu kwanan nan nake jin labari, daga jiya zuwa yau, yaro ya kashe mahaifiyarsa saboda gadon miliyan 40, saboda mahaifinsa ya mutu ya bar masa gado wanda kuɗin sun kai kimanin miliyan 40. Mahaifiyar tana riƙe da kuɗin, yaron kuma irin samari ne masu rawan kai, sai take ganin ba zai yiwu ta miƙa mishi wannan kuɗi ba. Shi kuma yanzu ya matsa mata kan cewa ta bashi kuɗi, zai tafi ƙasar Canada, zai je kasuwanci a can, zai yi wasu harkoki da za su kama kuɗi. Ta ga yaro ne ƙarami, bai ma gama sanin meye kuɗi ba ma tukuna, bai san meye duniya ba, ta yara ta ɗauki kuɗi ta bashi? Daga na yaro ya kullace ta, ƙarshe yaro ya zo ya ajalinta, ya kashe ta saboda wannan kuɗi. Yaron da ya san Allah zai yi wannan? Yaron da ya san Allah ba zai yi wannan ba. Haka idan baka karantar da 'ya'yanka addini ba, to za su zama maƙiyanka. Dama addini shi ke sarrafa su su gane kimanka. To sai zama an wayi gari mun ɗauki 'ya'yanmu mun tura wa turawa, mun ɗauki 'ya'yan mun miƙa wa 'yan fim, mun ɗauki 'ya'yan mun miƙa wa 'yan ƙwallo, mun ɗauki 'ya'yan mun miƙa wa 'yan dirama, mun ɗauki 'ya'yan mun miƙa wa 'yan koken. To me zai faru? Za a zo ana wasan ɓuya tsakaninka da 'ya'yanka, musamman ma idan Allah ya sa ka tara abin duniya, to ka sani kai maƙiyinsu ne. Domin me? Suna ganin wannan abin duniyan da ka tara, muddan baka kauce ba, ba za su amfana ba. Domin kowa zai fara lissafin da baba zai mutu, to da shi ya ɗina kaza ne fa, to kuma bai mutu ba. To in ba su da imani sai su fara neman hanyar da zaka mutu domin su samu wannan shi din. Shi yasa Allah ya yi gaskiya da ya ce inna ma amwalukum, inna min azwajikum wa auladukum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Allah ya ce daga cikin matanku Da 'ya'yanku, Allah ya ce maƙiyanku ne na keke da keke. Allah ya ce kar ka sake, Allah ya ce ka yi takatsantsan da su. Ma'ana, kar ka yadda su raba ka da Allah, kar ka yadda garin faranta musu ka bata da Allah. Yi ƙoƙari kai abin da kai zaka gamsar da Allah. An bayyana abin da kyau? To anan za mu iya fahimta cewa daga cikin abin da zai taimaka mana wajen samar da society mai kyau, a wayi gari 'ya'yanmu suna zuwa masallaci. Idan aka wayi gari ana duba masallaci ba yara ƙanana, ba 'yan matasa, wannan fa shi yake nuna mustaqbal, future na wannan al'umma. Yana nuna al'umma ba inda za ta je. Sannan al'umma za a wayi gari ba ruwanta da addini, za ta tashi ne a cikin wa reno na wato ainihin rayuwa kawai, babu addini a cikin rayuwarta. Daga nan ne za a wayi gari kaga al'ummar ta rushe, wani ma a wayi gari ya yi ridda ya ba addinin, ko kuma a wayi gari gashi da sunan musulunci amma ba musulmi ba ne. Abin da ke faruwa kenan. Shi yasa idan kun ga yara sun zo masallaci, ku ƙarfafa su, ku ja su a jika, ku nuna musu mahimmancin abin. Ko da suna wasa, a kwaba musu, amma a nuna musu ana son ganin su a masallaci. In sun zo sahun gaba, kar a tura su baya, a basu a sahun gaba. Wannan ma alheri ne, domin wannan yana nuna yaran idan suna ji ana jan su a jika, to za a raba su da gidajen drama da gidajen kallo da kuma gidajen wasa, domin za su ji cewa ana ƙaunan su a masallaci. Amma za ka iya wayan gari kaga wasu suna da wata ɗabi'a, wala Allah ko ba su haifa ba ne, ko kuma a'a, wala Allah ba su san kiman yaran ba ne da kuma tarbiyyarsu ko kuma alaƙarsu da masallaci. Sai a ga yaro ya zo masallaci, sai a yi ta kyaran shi, sai a kore shi, sai a ce ai yana wasa, yana surutu. Ba koran shi za ka yi ba, a kwaba mai za a yi, sai a ce kuma ya tsaya ya sallah. Domin idan ka kore shi, gobe zai dawo ba. Da an ce tan masallaci, to zai dinga ganin cewa idan ya je zai dinga ganin kowa a masallacin makiyinsa ne. Daga ƙarshe me zai faru? Ya raba alaƙa da masallaci kenan, shi kenan. Daga nan tarbiyyar shi ta fara lalacewa. To ba iyaye bane za su ba da gudunmawa akan wannan, kuma mu al'umma ne za mu ba da gudunmawa, domin yara ne an turo su masallaci, iyayen kuma suna gida. To wala Allah, to kaga ba ma uban anguwa, ya tafi neman abinci kila da nisa. To ku ne in kun ga yaran za ku taimaka musu, a musu sahu, a ba su dama su tsaya a masallacin su yi sallah. Ibn Hajar yana faɗa cewa ko yaro yana sahun gaba ba a koransa, ba a cewa wai yaron ya tafi baya babba ya shigo. A me hana babban ya shigo da wuri? An bayanta? Ko da babba ya zo ya tsaya a baya, shi yaron shi ke da haƙƙin wajen. Allahumma sai dai in yaron mai wasa ne, zai gudu ya nan, ya gudu ya nan, to wannan sai a ɗan sa shi ta baya yadda ba zai ɓata mutane sallah ba. Amma idan natsatsen yaro ne yana sahun gaba, babu dalilin da zai sa a ce wai saboda babba ya zo a ce wai yaron ya tafi baya. Ku bar shi saboda shi ma ya gane muhimmancin wa tsayuwa a sahun gaba, sai ya girma da son sahun gaba shi ma. To yana da kyau mu gyara irin wa'innan kurakuran, kuma mu lizimci abubuwan da zai taimaka wa tarbiyyar 'ya'yanmu. Sannan ka lizimci lura da wace unguwa za ka yi rayuwa. Shi ma wani abu ne mai muhimmanci. Kaga zama a unguwa ya fi muhimmanci fiye da matar da za ka aura. Unguwar da za ka tashi da yaranka ya fi muhimmanci fiye da duk makarantar da za ka sa yaranka. Wannan shine maɓuɓɓuga na biyu bayan aure uwa ta gari. To sai ka duba wace unguwa kuma yaranka zai taso. Idan har wannan unguwa mafi yawancin mutanen banza ne, al'amuran addini ba a damu da shi ba, al'amuran shaye-shaye sun yi yawa, to wannan unguwan haramiyar ka ka tashi da 'ya'yanka a cikin wannan unguwa. Dan duk ƙoƙarin ka sai an gurɓata tarbiyyar yara. Da ma abin da suka taso suka gani a unguwar, to shi za su wa, to shi za su girma. An bayyana abin da kyau? To wannan duka yana daga cikin matakin da ya kamata mu duba wajen karantar da yara addini. Idan ka dawo gida a matsayinka na mai gida, abu na farko da za ka fara tambaya game da al'amarin gidanka shine an yi sallah ko ba a yi ba. Ka kalli matarka ce, kin yi sallah? Idan ba ta yi ba, sai ka ce tashi ki sallah. Sai ka fara tambayar ‘'ya'yanka sun yi sallah kafin ka tambayi abincinka da ruwan wankanka. Wannan shine wajibinka. Amma za ga mai gida zai dawo gida, abinda zai fara tambaya kawai shine ina ruwan wanka na, ina abinci na. Bai damu ɗansa yayi magariba ko bai ba, bai damu ɗansa yayi isha ko bai ba, ba abin da ya dame shi. Kai ɗan ba ma ya gidan bai tambayi ina ɗan ya tafi ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Ai ba irin wannan amanar Allah ya ce ka kiyaye ba, ba irin wannan al'amari na tarbiyya Allah ya ce ka bi da yaranka ba.
Da shi sa da irin wannan, in kasancewa a haka zaka tarbiyyanci yaranka, baka damu da al'amuransu ba, sai dai su tashi a irin rayuwar da suka ga dama a kai, to zuwan su duniya bai da fa'ida. An bayyanta? Har gwamma ma a yi barin wa'innan yayan da a haife su, saboda an haife su ba su taso a hannu mai kyau ba. To idan ka zo da su duniya, ka cutar da su, domin me? Baka shirya musu mustaqbal mai kyau ba. To ka je ka duba irin rayuwar da muke a yanzu a society, a arewa, a ina ne. Yanzu ka zo ka duba mafi lalacewan 'ya'ya su ne yaran musulmi a yau. Duk inda ka je ka ga ana gungu, ana shaye-shaye, kafin ka ga yaran wa'annan kafiran, ka ga yaran mu da yawa su ne. Kai, su ne ma dilolin ma, su ne dilolin ma kwayan. Hatta arnan a hannunsu suke siya. An bayanta? A hannunsu suke siya, su ne dilolin kwayan. Ina ne ake tara waya a ƙwace wayan mutane? Zaka je ka tadda yaran mu ne. Kafin ka tadda yaran su yana da wahala. Kuma su ma suna da yara marasu jin, ba su da shi ba, amma ba su irin wannan lalacewan ba, ba su irin wannan lalacewan ba. Za a zo a wayi gari ka zo ka ga yaran musulmi ba ka bambanta su da yaran kafirai. Uwa uba, yanzu an wayi gari sai ga yaro ko ya tashi ya je ya tare a unguwan TV. Wannan unguwa muna fata Allah ya kawo ran da za a tashe ta, domin ta zama wa garin nan bala'i, ta zama wa garin nan alaƙaƙai. Idan kana lissafa matsalan garin nan gaba ɗaya, 99% nashi shine wannan gurin, ita ce asalin matsalan gari. To muna fata Allah ta'ala ya kawo randa za a wayi gari babu wannan guri, ya zama mutanen kirki ne ke rayuwa a wajen, ba karuwai ba. Allah ya kiyaye. Wannan kuma aikin manyan gari ne da aikin manya masu hannu da iko da shuni da sauransu. Su ne za su yi processing, su ga wani irin mataki ya kamata su yi don a shifting nasu gaba, su bar cikin al'umma, domin suna gurɓata rayuwar al'umma. Duk wani fasadi za a gan shi a wajen. Tun muna yara fa, tun muna yara wannan guri yake nan. Ga nan har mun girma mun ga kannan mu nan suna zuwa guraren. Haka ne mana, kannan mu ga sunan suna guraren. To kaga akwai tashin hankali a cikin lamarin ko? Allah ya sa mu gane. Abu na gaba shine wa rajul ista'jara ajiran fastawfa minhu al'amala wa lam yuwaffi ajratahu wa lam yuwaffihi ujratahu kai. Wato wani da mutumin da ya ba da aiki, ka ba wa mutane su yi maka aiki, kuma suka gama maka aikin, kuma ka ƙi biyan su haƙƙinsu, wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutane da Allah ya fushi da shi. Kuma Allah yakan ɗauki matakin kama shi tun a duniya kafin ya kama shi a lahira. Idan ka ba wa mutum aiki ya ce maka ya gama, yi ƙoƙari ka ba shi kuɗinsa. Manzo Allah ya ce yana daga cikin abin da ake buƙata ga duk wanda ka ba shi aiki, ka biya shi kafin guminsa ya bushe. Kar sai ya gama aiki ka ce, "To, kana da account maka transfer?" Sai ya ce, "Eh." "To, turo ma account ɗin." Shikenan, ka gara ganin wa kila Sokoto. Abin da ke faruwa da wasu kenan. Duk wanda ya maka aiki, ka biya shi nan take. Idan baka da abin da zaka biya shi, ka faɗa masa, "To eh, zaka min aiki, amma ba ni da abin da zan biya ka yanzu, sai rana kaza. Zaka yi?" To eh. Ko kuma ya zamana cewa kun daidaita.